Tun da nake ban taɓa jin tausayi ko ƙuna na rashin wanda ban san shi ba kuma bai san ni ba, amma mutuwar shi tana cikin zuciyata. Ban taɓa tausayin wani ɗan adam wanda ban sani ba, bai san ni ba, kamar yadda nake tausayinta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So fatan alkhairi a gare ku wayanda suke following ɗina. So kamar yadda kuka sani, naku dai Umar Nagudu, mai haɗa mai, mai kuma mai da tsohuwa yarinya. Kamar dai yadda kuka sani, yau ba tallan mai zan muku ba. Zan ɗora muku ci gaban fim abin nan, sharhin Muleka India da na fara ɗora muku ci gaban shi. So don haka na faɗi wasu jodin jarumai waɗanda suka yi tashe lokaci ɗaya kuma haɗinsu yake ba da abin da ake so. So yau na faɗo ne tsindim wajen Madhubala da Dilip Kumar. Madhubala, Madhubala. Na san mutane da dama za su tambaye ni, shin wace ce Madhubala? Wai shin ya kyan Madhubala yake? So duk jarumar da kuka ji an ce mata Madhubala, ko da a shirin fim ne, to za ku ganta kyakkyawa ce. So don haka a taƙaice tarihin jaruma Madhubala. Hakika dukkan mai tausayi sai ya zub da hawaye, domin kuwa tarihinta yana taɓa zukata, yana taɓa zuciya, yana touching heart fiye da tunani. Madhubala wacce tun da ake a tarihin Hindu film cinema ba a taɓa wata jaruma wacce ta kai Madhubala kyau ba. Kaf tarihin Hindu film cinema har kawo yau, tun daga lokacin ta har kawo yanzu. Haka tun kafin ita har kawo yanzu. So a taƙaice, a gurguje, ita dai jaruma Madhubala ta kasance musulma ce. Sunanta na Madhubala screen name ne, suna ne na fim. Sunanta Mumtaz Jahan shine asalin sunan jaruma Madhubala. An haife ta a cikin ƙasar Indiya a jihar Mumbai. An haifi jaruma Madhubala 14 ga watan Fabrairu shekara ta 1933. Jaruma Madhubala ta fara fim a 1942, ta zo gidan fim, amma ta yi fim tana ƙarama, amma fim da ta kasance a mature budurwa ta fara shi 1942, jaruma Madhubala. So jaruma Madhubala ta fara da wani fim wanda ake ce mashi Ma'al. Shine fim ɗinta na farko wanda ta yi shi a 1942, wanda aka haɗa ta da masoyinta wanda ciwon sansa ya kashe ta, wato jarumi Dilip Kumar, kakan jarumai, wato Muhammad Yusuf. Jaruma Madhubala tamkar wata aya ce ko wani ishara ta Ubangiji da ya saukar a ƙasar Indiya. Ita jaruma Madhubala ta kasance su 11 ne a wajen mahaifinta da mahaifiyarta. Amma dukansu 11 nan dukka mata ne, babu namiji ko ƙwara ɗaya. Mahaifinta ya kasance talaka wanda nauyi ya mashi yawa, mai ƙaramin ƙarfi, wanda saboda tsabar talaucin shi har bai iya ciyar da waɗannan 'ya'yan nasa, har wasu suka kasance sun fara mutuwa daga cikin yaransa. To ita Madhubala tana 'ya ta kusan shida ko ta bakwai daga cikin 'ya'yan ɗakinsu. To sabida kyan da Allah ya mata, Madhubala tun kan ta fara fim, in sun fita da mahaifinta unguwa, tana rufe fuskanta. Dan akwai lokacin da a wani junction a Mumbai sun fito an tare su irin a junction ne haka ana ba da hannu. To wanda yake ba da hannun ya zo ya duba cikin motansu. Da ya duba sai ga kowace mace 'yan shauran 'yan uwanta fuskokinsa a buɗe yake, amma ita nata fuskar a rufe yake. Sai wannan jami'in yake cewa mahaifin Madhubala, me yasa ita wannan fuskar ta a rufe, shauran kuma duka fuskarsa a buɗe? Sai mahaifin Madhubala yake cewa, eh, haƙiƙa rufewan fuskar nata shine mafi alkhairi ga al'umma Gama shi kanshi mai tambayar. So shine wannan ɗan sandan ya takura shi fa sai ya ga fuskanta. Mahaifin Madhubala ba yanda ya iya, ya ba ta umarni ta yaye wannan niƙaf ɗin fuskanta. Lokacin da Madhubala ta cire niƙaf ɗin fuskanta, ɗan sandan tun da ya ƙame, saboda shi ya ɗauka ma ba ma mutum ba ce, domin kuwa bai taɓa gani ko jin labari ko da a mafarki siffa mai kyau kamar siffar Madhubala ba. So fitowar bayyanar fuskanta ya sa waɗanda aka ba wa hannu aka tsaida su suka ringa fitowa ana tururuwa zuwa ganin kyan tsarin siffar da Allah ya yi wa Madhubala. A nan hold up ya cika go-slow, sai da aka kwana 2 kafin hanya ta yi normal. Kaɗan daga cikin sirrin kyau na jaruma Mumtaz Jahan, wato Madhubala, sarauniyar kyawawan matan Indiya, ba ma iya jaruman kaɗai ba, duka Indiya. So Madhubala mahaifinta, sabida yaransa sun fara mutuwa sabida rashi, ya yanke shawara da kanshi ya ɗauki ta, ya riƙe hannunta, ya haɗa ta da wata producer wacce ake kiranta da Devika Rani. Devika Rani ita ta ɗaga wasu manyan jarumai, ita producer ce kuma jaruma ce, domin kwan ta fara ta yi tashenta wuraren 1901. Ita ta fito da kakan Karishma, wato Raj Kapoor. Ita ta ɗaga Dev Anand, ita ta ɗaga Dilip Kumar. So mahaifin Madhubala ya ɗauko Madhubala ya kawo ta wajen producer kuma jaruma Devika Rani, ya ce ga 'yarsa nan, a yi mata fim, a sa ta a fim. Ba ya kawo ta don son ransa ba ko don son ran Madhubala ɗin. Ya kawo ta ne don ba shi da wata mafita face hakan. Domin kuwa in ta yi fim za su samu kuɗin da za su rufa wa kansu asiri, ciyar da kansu da karatun shauran 'yan uwanta. Haka Madhubala ta sadaukar da rayuwarta da nata karatu ta kasance a Hindi film cinema. So don haka ku biyo ni ci gaban tarihin jaruma Madhubala. Hakika sai kun yi kuka kafin gama baku labari. So kamar dai yadda kuka sani, ga product ɗina zan tallata muku waɗanda ba su taɓa ganin product ɗina ba, to gashi nan. Product ɗina wannan body cream ne. Wannan body cream ne step 1 wanda yake sa haske cikin kwana 2. Akwai step 2 wanda bai kai shi ƙarfi ba, yana sa haske a hankali a hankali. Akwai kuma step 3 wanda baya canja launin fata. To wannan step 1 ne wanda yake sa haske sosai cikin kwana 2. Ga shower bath ɗina, kun gan shi nan, container shower ta ta ƙare, sai muka using da wannan, ta yanke a kasuwa. So amma quantity yawan shi ɗaya ne da na wancan. Sannan kuma ga face cream, man fuska, wanda shi ma sticker ta ta ƙare, kun shi nan, man fuska ne, yana cire duk wani matsala da ke kan fuska, duk wani rash, ko baki da matsala ake using da shi, zai gyara miki fuska. Sannan ga wannan sirrin na nipple cream wanda yake cire bakin hannu da ƙafan nan, wanda yake sa hannu da ƙafa fari tal-tal. Sannan ga oil ɗin nipple cream, wato nipple oil. Ga wannan markaɗaɗɗen sabulun da ake shafa shi fuska, wuya, hannu, ƙafa, in yi minti 15 sai ki shiga wanka, yana gyara skin. To kun ga set ɗin abu shida ne cikin set ɗin: body lotion, shower bath, face cream, nipple cream, nipple oil da markaɗaɗɗen sabulu. Ƙaramin set ɗina shine 28,000, babban set 35,000. So don haka ga dukkan mai buƙata zai iya sa oda. In ma pieces kake so za a iya baka. 08031513007, Kano, Rijiyar Zaki, Rumfar Shehu. Ƙarshen katangar makarantar boko, Wala Cosmetic. So ko ba a ƙasa ta kake Najeriya ba, duk ƙasar da kake sa oda, insha Allah saƙon ka zai iso gare ka. Na ku Umar na Gudu. Ku jira ni ci gaban tarihin jaruma Madhubala.